Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin kawo muku labaran farko ga muhimman kanun. Za ku ji cewa gwamnonin Najeriya sun mika ta'aziyarsu ga gwamnatin jihar Neja bayan tankar mai ta yi ajalin sama da mutane 70. Daga Gabas ta Tsakiya kuwa, za ku ji cewa Isra'ila za ta saki fursunoni guda 1,890 daga wato 'yan Falastinu bayan an samu yarjejeniyar tsagaita wuta. A Iran kuwa, an harbe wasu manyan alkalai guda biyu na kotun koli a birnin Tehran, babban birnin ƙasar. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 19 ga watan Janairu shekarar 2025, wanda ya daidai da 19 ga watan Rajab, hijiran fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta mika saƙon ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu a wani hatsari na tankar mai a ranar Asabar 18 ga watan Janairu, wanda ya faru a kan titin Dikko Maji a ƙaramar hukumar Suleja da ke jihar Neja. A cikin wata sanarwa da Rafiu Ajakaye, babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kwara da kuma shugaban wato gwamnonin Najeriya Abdulrazak Abdulrahman ya fitar, sun bayyana jimami ga waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su. Ƙungiyar gwamnonin ta kuma wato tura saƙon ta'aziyya ga gwamnan jihar Neja Umar Bago da iyalan waɗanda abin ya shafa. Sanarwar ta ce ƙungiyar na cikin baƙin ciki saboda hatsarin tankar mai da ya faru a jihar Neja, wanda ya yi sanadiyar mutuwa ko raunata mutane da dama. Ƙungiyar ta mika saƙon ta ta'aziyya sosai ga mai girma gwamnan Umar Bago, iyalansa da suka wato iyalan da suka rasa masoyansu da kuma 'yan ƙasa waɗanda suka samu raunuka a sakamakon wannan hatsari. Muna tare da iyalan waɗanda abin ya shafa, muna kuma addu'a ga Allah ya ba su sauƙi. Bugu da ƙari, ƙungiyar gwamnonin ta yi kira ga 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan a yayin faruwar irin wannan haɗari, musamman idan akwai zubar man fetur. Ƙasar Masar ta sanar da a ranar Asabar cewa Isra'ila za ta saki sama da fursunoni guda 1,890 na Falasɗinu a musayar wato 33 daga cikin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Masar ta ce sakin fursunonin zai faru ne cikin kwanaki 42 na farko na yarjejeniyar tsagaita wutar, wadda za ta fara aiki da ƙarfe 6:30 na safe a agogon GMT a ranar Lahadi. Rahotanni sun nuna cewa Qatar tare da taimakon Masar da Amurka sun taka muhimmiyar rawa wajen cimma wannan matsaya. Qatar ta bayyana cewa a matakin farko Hamas a Gaza za su saki mutanen da suka yi garkuwa da su guda 33. A cewar ma'aikatar shari'a ta Isra'ila, za a saki fursunoni da ke tsare a gidajen yari na Falasɗinu guda 737, amma babu wanda za a saki kafin ƙarfe 4 na yamma a ranar Lahadi. Bayan har da Hamas ta kai a kan Isra'ila a ranar 7 ga Oktoba na 2023 a matsayin ramuwar gayya, wanda ya haddasa yaƙin da ke gudana, an yi garkuwa da mutane 241, ciki har da 94 da ke Gaza, waɗanda sojojin Isra'ila suka bayyana cewa 34 daga cikinsu sun mutu. Wannan tsagaita wutar ita ce ta biyu cikin watanni 15 na rikicin Gaza, wanda ya sanadiyar rasuwar sama da mutane 50,000 da lalata wato kayayyaki masu yawa a yankin Falasɗinawa. Yarjejeniyar tsagaita wutar na zuwa daidai da ranar da za a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka karo na biyu. An harbe manyan alkalai biyu na Iran a cikin ginin kotun koli da ke Tehran, kamar yadda hukumar shari'a da kafofin watsa labarai na ƙasar suka tabbatar. Wanda ya kai harin ya kashe kansa nan take bayan ya harbin a safiyar ranar Asabar. Mutanen da aka kashe su ne Ali Razini mai shekaru 71 da Muhammad wato Magise mai shekaru 68, waɗanda dukkansu malamai ne na addini masu daraja da aka san su da suna Hujjatul Islam. Suna jagorantar sassa daban-daban na kotun kolin. Dukkansu sun shahara wajen shawo kan laifukan da suka shafi tsaro na ƙasa, leƙen asiri da ta'addanci. Kuma shari'a ta bayyana harin a matsayin kisan gilla. Mai magana da yawun hukumar shari'ar Ashraf Jahangir ya tabbatar da a gidan talabijin na ƙasa cewa mai harbin ya shiga ɗakin alƙalan tare da bindiga sannan ya buɗe wuta. Wani mutum ɗauke da bindiga ya shiga ɗakin su biyu ya harbe su, in ji shi, yana mai cewa wanda ya kai harin ya kashe kansa. Har yanzu kuma me ba su gano ko waye ya kai wannan harin ba. Bincike na farko ya nuna cewa mai harbin bashi da alaka da kotun kolin kafin wannan harin. Jaridar Tehran Times ta rawaito cewa wani mai gadin da aka ɗauko don kare ɗaya daga cikin alƙalan ya yi rauni a lokacin wannan hari. Shugaba Masoud Pezeshkian ya yi Allah wadai da harin, yana mai kira da cewa ya zama harin ta'addanci kuma abin kunya, tare da buƙatar hukumomin tsaro su ɗauki mataki cikin gaggawa. A wata sanarwa, shugaban hukumar shari'a Gholam Hussein Mohseni Ejei ya bayyana cewa an kashe alƙalan ne saboda tsaron hukuncin su kan 'yan ta'adda da hannunsa ya ɗiga da jinin bayan Allah a Iran. To jama'a, kar a manta ana tare da sashen Hausa na TCR.
Yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda a jiya Asabar aka fafata a gasar Premier. To sai dai a wannan karan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta samu Newcastle United ta mata ci 4-1, yayin da Liverpool ko ta nasara akan Brentford da ci 2-0, inda Nunes duka shine zura ƙwallaye biyun. Ita kuma Fulham ta yi wa Leicester City ci 2-0, yayin da Crystal Palace ita ma ta yi wa West Ham United ci 2-0. Arsenal ko bata yi nasara ba, inda ta tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Gasar La Liga ko za ku je da Girona da Sevilla suka tashi 2-1, inda Sevilla din ta yi nasara akan Girona. Ita kuwa Leganes ta lalasa Atletico Madrid da ci 1-0, inda ta karya mata asiranta, bayan Atletico Madrid din ta shekaru wato wasanni guda 15 ba tare da an doke ta ba. Wannan ne zai bata damar wato sakuwa daga kan teburin na La Liga idan har Real Madrid ta ci wasanta da Las Palmas a yau a Lahadi. Ita kuma Barcelona ta tashi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Wannan ya saka ta yi asarar maki 2 a wato ƙoƙarinta na samu na hawa kan teburin na La Liga. Duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanun. Kun ji cewa gwamnonin Najeriya sun miƙa ta'aziyarsu ga gwamnan jihar Neja bisa wato hatsarin tankar mai da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 70. Isra'ila ko za ta saki fursunoni guda 1,800 wato na Falastinu bayan an samu yarjejeniyar tsagaita wuta. A Iran ko an harbe manyan alƙalai biyu na kotun ƙoli a birnin Tehran, babban birnin ƙasar. A nan nake ce muku ma'assalam.